عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'a yan uwa, musamman waɗanda suke tare da wannan gidan rediyo na Bakandamiya da gidan talabijin wanda yake gabatar da wannan shiri mai suna Mambarin Musulunci a kowane lokaci. Saboda haka yau ma gashi Allah subhanahu wataala cikin ikonsa ya sake maido mu za mu ci gabatar da wannan bayani da muka fara, musamman wannan wata wanda ke gabanmu shine wata na Al-Muharram, wanda yake a lissafin musulunci shine wata na farko na ka'idar lissafin musulunci. To amma alhamdulillahi a mun ci gaba da bayanin muhimmancin kwanan nan 10 nasa da kuma shi watan yadda ya kamata musulmi su gabace shi. Cikin bayanin mun ce ya kamata musulmi su yi niyyar ayyukan alheri cikin wannan wata, da niyyar barin wani abubuwa duka a cikin wannan wata wanda suke marasa kyau, da addu'o'i da sadakoki, da niyyar cewa Allah shi ba mu alkhairin da ke cikin shekarar, kuma abubuwa na damuwa da ke cikin ta Allah shi yaye mana, kamar yadda muka yi bayani daidai gabata. Kuma muka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya zo Madina ya samu mutanen Madina, musamman Yahudawa Madina, suna yin azumin wata, suna yin azumin ranar Ashura. To amma shi ma sai umarci musulmi ya ce su riƙa yi. To azumin nan yana da muhimmanci. Har muka yi bayani cewa shi kanshi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yalwata ma iyalinsa a ranar Ashura, kamar da hadisin Baihaƙi ya rawaito sa cewa wanda ya yalwata ma iyalinsa ranar Ashura, to shi ma Allah zai yalwata masa dukkan shekara. Wanda ya yalwata wai da yara da mata da suka ga ana yi in ranar ta zo, saboda iyayenmu da kakanninmu suna yalwatawa, suka ga ana ɗan ɗauko abinci ana yi, ana ƙarawa, ana yalwatawa, to sai suka ɗauka suna ce masa daren cika ciki, ma'ana ranar cika ciki. Ma ba ranar cika ciki ba ce, ranar yalwata mawa ne talakawa su samu. Wani malami wanda ake ce mashi da shi bin Alhaj ya faɗa cikin littafinsa wanda ake cewa Madkhal, ya ce ita yalwata wannan a bisa iyali da aka ce ana so a yalwata ma iyali, a tausi'atu alal ahli wal aqaribi wal yatama wal masakin wa ziyadatin nafaqati wa sadaqatil manduba, lakin bi shart adam takalif. Yace abin da ake buƙata a yalwata, aka ce a yalwata ɗin nan, iyalinka ka yalwata musu, kana ba su naira 500 ko 1000 a abincin, to kai ƙoƙari su kai 2000, ko kuma ka samu wata kyauta ta musamman kai ma iyalinka su gane cewa wannan ranar an yalwata musu saboda jalabi ne, kai ma insha Allah Allah zai yalwata ma duka baki ɗaya. Makusantanka, danginka, kai ƙoƙari ka yalwata musu, wasu ɗan danginka kai musu wata kyauta ta musamman. Marayu ma ai ƙoƙari a kyautata musu kyautatawa ta musamman. Miskinai ma ai ƙoƙari a musu kyautatawa ta musamman. Haka nan ƙara ciyarwa, talakawa su ƙara samu, su ma a musu wata kyautatawa ta musamman, da sadaka ta mandubi. Wasu ma cikin wannan wata, tunda shine farkon wata na shekara, to ya kamata suna hidda zakkarsa a cikin wannan wata farkon shi, to kai ƙoƙari cikin farkon ka hidda dan saboda mutane su yalwata ƙwarai da gaske. Kuma muka yi bayanin cewa shi kanshi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya samu Yahudawa suna azumin ranar Ashura, ya tambaye su ya ce saboda me kuke yi? Suka ce saboda rana ce wadda Allah ya tseratar da Annabi Musa ya halaka Fir'auna. Ita wannan rana ta ranar Ashura tana da muhimmanci sosai, rana ce wadda Allah ya yi ma manyan bayan Allah alkhairai masu yawa a cikinta, musamman kamar dai gashi an samu hadisi ingantacce, rana ce wadda Allah ya tseratar da Annabi Musa ya halaka Fir'auna. To ba Annabi Musa kaɗai aka yi alkhairi ba cikin wannan rana, akwai annabawa da yawa waɗanda suka samu haka. A wani mai littafi ana ce da shi Nuzhatul Majalis ya tsana annabawa da yawa da suka samu alkhairi a cikin wannan rana, Allah karrama su a cikinta. Saboda kai ma kai ƙoƙari ka samu alkhairi, to rana ce wanda Allah ke baiwa ciki, kai ma kai ƙoƙari ka samu baiwa Allah ciki.
Na farko dai yake cewa da Allah ke cewa inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Allah ya zaɓi Annabi Adamu a cikin wannan rana ta Ashura, da ranar Ashura ran nan ne Allah ya zaɓi Annabi Adamu da yake cewa inna Allah astafa Adama. To ranar Ashura wannan rana ce ya samu wannan zaɓi. Kuma Allah yana gaya mana cewa ya ɗaukaka Annabi Idrisa daraja maɗaukakiya. Allah na cewa cikin surat Maryam yana cewa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka Annabi Idrisa darajarsa daraja maɗaukakiya. To ya ce a wannan rana ta ranar Ashura, a wannan rana ce aka samu Annabi Idris ya samu wannan ɗaukakar daraja. Haka nan Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da mutanensa suka saba ma Allah, yayye da su su dawo ba su bi Allah ba, Allah ya yi addu'a ya ce Allah halaka su, yana cewa rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Allah ya aiko da ruwa na tufana aka halaka su duka baki ɗaya. Annabi Nuhu ya samu lokaci cikin watanni yana bisa jirgi, a wannan jirgi riƙa yawo bisa ruwan nan, yana ta yawo. Da Allah ke ta kulna hamil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Fa qala irkabu fiha bismillahi mujriha wa mursiha, har da inda ke wa tajribihim fi mawjin kal jibal. To wannan jirgi ya ta yawo bisa ruwa. To ranar da jirgin sa ya sauka bisa ƙasa, ta sauka bisa dutsen da ake cewa Judi, to ranar Ashura ne a jirgin Annabi Nuhu ya sauka bisa dutsen da ake cewa, inda ake cewa mana wastawat ala Judi, dutsen jirgin ya sauka bisa dutsen da ake cewa Judi. Wannan rana, ranar Ashura, ita ce ranar da jirgin Annabi Nuhu ya sauka bisa wannan dutsen. Kuma Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim a cikin ranar Ashura, ce mai wata khazallahu Ibrahim khalila. Ta wannan rana ce ta Ashura ya samu wannan istifai ƙwarai da gaske. Kuma Annabi Dawud alaihi salam, Allah na cewa fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. To ranar da ya nemi Allah ce faghfarna lahu zalik wa inna lahu indana lazulfi wa husna ma'ab, sai muka gafarta masa wannan. To wannan ranar ta ranar Ashura, ran nan ce aka samu annabi Suleiman, Allah ya mashi wannan gafara ƙwarai da kuma ce Annabi Dawud. To duk wannan rana ce ƙwarai da gaske. Annabi Ayyuba Allah ya jarabtai da rashin lafiya ko a ce da bala'i. To wannan radda yi addu'a Allah ya bashi lafiya, to radda aka yaye mashi wannan abu shine ranar Ashura, ranar ne samu yayewa da wannan bala'i daga Allah ya yaye masa ƙwarai da gaske. Annabi Yunus shi ma Allah na faɗa mana cewa ya samu haɗiya ta kifi. Allah ce faltaqama hutu wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'asun. To an ce ranar da fanabasnahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alayhi jiratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. To ranar da kihin nan ya jeho shi, ya amayo shi, ya hiddo shi waje, to ranar Ashura ne ya sami tsira daga wannan kifi, daga wannan hadiya da kifi ya masa. Kuma kamar yadda muka faɗa can baya, rana ce wadda Allah halaka Fir'auna ya tsiratar da Annabi Musa. Kuma wannan rana ita ce ranar da jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Hussein Allah ya zaɓan masa ya shahada a cikinta. Saboda haka rana ce wadda a wannan ranar ita ce Sayyidina Hussein dan shugaban Fatima alaihi salam da dan uwan Sayyidina Hassanu dan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, a wannan rana ce ya samu shahada, ya samu shahada, aka kashe shi a wani wuri da ake ci shi Karbala. To saboda haka ita wannan rana tana da girma, tana da daraja, ya kamata mu yi addu'a a cikinta, mu girmama ta. Ba wasu abubuwa za mu riƙa yi wanda Allah bai yarda da su ba, a'a, mu riƙa yin abubuwa wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da su, musamman azumi, musamman sadaka, musamman sada zumunci, musamman saboda sada zumuncin nan da ake yi, ana zuwa wurin dangi ana ɗan yin wasu abubuwa, sai kaga har ma mutanen da yake duk abubuwan da zaka ga ana yi da na ɗan tarihi tarihi, sai kaga suna da alaƙa da addinin musulunci. Sai a riƙa cewa wata ma ne wanda ake an san kuɗin shara, saboda a watan Ana zuwa wurin dangi a zumunci, nan dan wannan ya je wurin wannan, sai a je an tattauna da ake ta dan mace dan namiji, to sai a ce ma sai ka bani shahara wannan, to sai an harraka wannan zumunci. Da mun san in watan Muharram ya gama, to zaka ga an ce watan shara ya kama. Ita shara nan ita ce a zo wurin dan uwanka, lalle ne wannan shi ke baka shara. To kaga wani abu ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya yi umarni da silatul rahim. Wani abin da zai sa silatul rahim ɗin nan, to dama dan ɗaukar wani abu a ba da yana daga cikin abin da ke sa da zumunci. Saboda haka sai kaga abin nan yana da asali, da abin da ka sani za ka samu yana da asali. Saboda haka wata ne wanda ake son sadaka, watan da ake son kula da marayu, watan da ake son kula da miskinai, wata ne wanda ake son ciyar da infaki a ciki, wata ne kuma rana ce wanda ake son a yi addu'o'i a ciki, a ba da sadakoki a ciki, ba a yi tayan wasu abubuwan da Allah bai yarda da su ba ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ya taimaka mana, kuma Allah ya mana jagoranci yadda muka shiga cikin wannan shekara lafiya, Allah shi kai mu ƙarshen ta lafiya, ya ba mu abin da muke so a cikinta, kuma ƙasanmu Allah ya zaunar da mu lafiya, ya yaye mana abubuwa na damuwa da muke fuskanta a cikinta. Ya kamata duk musulmi ya yi ƙoƙari ya samu wata sallah ya yi, ya samu wata addu'a ya yi da niyyar wannan shekara tamu, abubuwan da muka fuskanta cikin wancan shekarar gaskiya ba mu ji daɗin su ba ƙwarai da gaske. An samu matsaloli ƙwarai na rayuwa, da muna fatan Allah shi yaye mana, Allah shi yaye mana wannan cututtuka, musamman wannan COVID-19 da ake ta fama da ita har yanzu, ta hana abubuwa su warware, karafi warware abubuwa ga sunan dai, da kuma irin abubuwan da muka fuskanta na matsalolin yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da ta'addanci da sace-sace. Ƙasa ta ƙi zama lafiya, duniya ta ƙi zama lafiya. Muna fatan Allah shi yaye mana, Allah shi mana maganin wannan matsaloli. Barka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan yadda muka zo wannan shekara lafiya, Allah shi gwada mana a tabbata lafiya, kuma mu rayu lafiya, mu samu abubuwa na addinin mu su tafi lafiya, abubuwa na duniyar mu masu tafi lafiya, kuma Allah taimake mu. Barka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Alhamdulillah, assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم اللقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar.